Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 18 ga Oktoban 2018, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta gayyaci mawallafin Daily Nigerian Jafar Jafar domin ba da bayanai kan bidiyon dalar Ganduje. Jafar Jafar ya zargi gwamnan Kano Abdullahi Ganduje da karɓar cin hancin dala miliyan 5 daga hannun 'yan kwangila, kuma ya saki faifan bidiyon da ke nuna lokacin da ya ce gwamnan na karɓar dala yana cusawa a aljihu. A ranar 8 ga Oktoban 2018 ne Jafar Jafar ya wallafa a Daily Nigerian cewa ya samu wasu hotunan bidiyo da ke nuna wani gwamna na karɓar cin hanci da ya kai dala miliyan 5 daga hannun 'yan kwangila. Rahoton ya ce bayan samun waɗannan bidiyo, Daily Nigerian ta tuntuɓi ƙwararrun masu yaƙi da cin hanci da suka tabbatar da cewa bidiyon na gaske ne, ba haɗawa aka yi ba. Daily Nigerian ta ce bayan tantance bidiyon, za a gabatar da su ga shugaban ƙasa domin ɗaukar matakin hana gwamnan sake tsayawa takara ko kuma ya umarci majalisar dokokin jihar ta tsige shi. Ko da yake Daily Nigerian bata bayyana sunan gwamnan da jiharsa ba, amma dai ta ce ɗan jam'iyyar APC mai mulki ne, kuma jihar na yankin arewa maso yamma, sannan yana kan wa'adin mulkinsa na farko ne. A ranar 10 ga Oktoban 2018 kuma sai Daily Nigerian ta bayyana cewa ba wani ne wannan mutumin ba, illa gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje. A rahoton da Jafar Jafar ya ruwaito, jarida ta ce gwamna Ganduje na karɓar cin hancin kaso 15 zuwa 25 na duk wata kwangila da ya bayar a gwamnatinsa. Ta kuma ƙara da cewa shugaban ƙasa Buhari ya kalli bidiyon kuma ya umarci hukumomin tsaro guda biyu su gudanar da bincike kan bidiyon, sannan su miƙa masa rahotonsa cikin gaggawa. Daily Nigerian ta ce gwamna Ganduje na da labarin ɓullar bidiyon kuma yana ta ƙoƙarin ba da toshiyar baki don kar a sake su a bainar jama'a. Washe gari, wato 11 ga Oktoba, sai kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Muhammadu Garba ya musanta wannan zargin na Daily Nigerian. Muhammadu Garba ya ce wannan labarin ƙarya ce tsagwaranta, kuma in ma har akwai bidiyon to sai dai in haɗawa aka yi. Kwamishinan ya kuma ce gwamnatin Kano ta ɗauki wannan magana da muhimmanci kuma za ta bi matakan shari'a domin hukunta Ja'far Ja'far. Ya kuma ce ba wani abu ba ne ya sa ake ƙoƙarin ƙullawa Ganduje wannan sharrin sai don a tabbatar an kada jam'iyyar APC a jihar Kano a zaɓen shugaban ƙasa na 2019. Tun daga nan aka shiga wasan ɓuya, inda Jafar Jafar ya ce ana yi wa rayuwarsa barazana kan wannan labarin, amma gwamnatin Kano ta ce ko kusa ko alama babu hannunta cikin wannan batu. Kakakin gwamna Ganduje Salihu Tanko Yakasai ya ce in dai da gaskiyar wannan magana to ya garzaya ya tafi wajen jami'an tsaro. A ranar 14 ga Oktoban 2018 kuma sai Jafar Jafar ya saki bidiyon farko. Bidiyon mai tsawon minti 2 da sakan 26 ya nuna gwamna Ganduje a zaune a kan kujera sanye da farar babbar riga da jar hula. A cikin bidiyon an ga wani hannu yana ta miƙa Ganduje sinki-sinki na dalar Amurka. Daga nan sai ya miƙe ya cusa aljihunsa na dama da na hagu. Bayan ya zauna kuma sai ya jawo wani zungureren ambulan ruwan ƙasa ya ci gaba da cunkusa dalar a ciki. Sai dai kuma ba a ji maganar da suke yi ba saboda Daily Nigerian ta ɗora wani sautin busa akan bidiyon kafin ta sake shi. Washe gari kuma sai Jafar Jafar ya wallafa bidiyo na biyu a shafinsa na Daily Nigerian. A wannan bidiyo na minti 1 da sakan 37 an ga gwamna Ganduje da doguwar riga fara, kai ba hula, yana karɓar wasu dalolin da Daily Nigerian ta ce wani ɓangare ne na cin hancin dala miliyan 5 da ya karɓa daga hannun 'yan kwangila. A nan kuma ana iya jin mutumin da ke miƙa kuɗin na shawartar gwamna Ganduje da ya tashi tsaye ya karɓa don za su fi dacewa ya cusa aljihunsa. Bayan da ya cika aljihun ne ya sake zama ya jawo ambulan ya ci gaba da cusawa. To a wannan ranar ne kuma, wato 15 ga Oktoba, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta kafa kwamiti mai wakilai bakwai domin binciken waɗannan zarge-zargen na Daily Nigerian. Wakilin Warawa a majalisar Labaran Abdu Madari ne ya gabatar da ƙudurin, wanda wakilin birnin Kano Baffa Babba Ɗan Agundi ya goyi bayansa. Bayan tafka muhawara, majalisar ta kafa kwamitin bincike ƙarƙashin Baffa Babba Ɗan Agundi.
Sauran 'yan kwamitin sun haɗa da Labaran Madari, Zubairu Masu, Garba Ya'u Gwarmai, Abdulaziz Gafasa, Ayuba Labaran da Abubakar Uba Galadima. Sai kuma jami'in majalisar Mujtaba Aminu a matsayin sakatare. Shugaban majalisar Kabiru Alhassan Rurum ya baiwa kwamitin wa'adin wata guda ya kammala aikinsa. A rana irin ta yau ne kuma, wato 18 ga Oktoba 2018, kwamitin ya gayyaci mawallafin Daily Nigerian Jafar Jafar domin ya bayyana a gabansa. Saboda dalilai na tsaro sai da aka kai ruwa rana kafin Jafar Jafar ya amince ya baro Abuja zuwa Kano domin ba da shaida. A ranar 25 ga Oktoba kuma ya sauka a Kano rataye da Alƙur'ani a cikin gafaka tare da lauyansa. Jami'an tsaro sun ba da cikakkiyar kariya tun daga tashar jiragen sama ta Malam Aminu Kano har zuwa zauren majalisa. A kan titunan State da Iyaka da Zaria Road da suka yi wa Majalisar Dokokin Kano ƙawanya, ɗaruruwan magoya bayan Gwamna Ganduje da jam'iyyar APC sun fito zanga-zangar ƙin jinin Jafar Jafar. Cikinsu kuwa har da 'yan makarantar firamare daga ƙaramar hukumar Tarauni sanye da yunifom da suka yi ta ɗaga kwalayen da ke bayyana suka ga Jafar Jafar. Amma dai jami'an tsaro sun killace su daga ƙarasawa harabar majalisar da ke cikin sakatariyar Audu Bako. Da ƙarfe 12 da kwata, Jafar ya isa zauren majalisa, kuma cikin minti 5 kwamitin ya fara zamansa. A nan Jafar Jafar ya shaida musu cewa tun cikin watan Satumban 2017 wani ɗan kwangila ya ba shi waɗannan bidiyon, amma bai wallafa ba sai da ƙwararru suka gama tantancewa. Sai dai ya ce ba zai bayyana sunan ɗan kwangilar ba bisa dogaro da dokokin aikin jarida da kuma tsarin mulki na ƙasa. Kuma da yake tun kafin zuwansa ya miƙa kwamitin cikakkun bidiyon da ke hannunsa, shugaban kwamitin ya shaida masa cewa za su baiwa nasu ƙwararrun kwafi su gudanar da bincike. Kuma za a gayyaci lauyoyin Jafar da Ganduje ranar da za su gabatar da sakamakon. Zuwa ƙarfe 1 rana kwamitin ya kammala wannan zaman, inda jami'an tsaro suka sake raka Jafar Jafar ya hau jirgi ya koma Abuja. Daga nan kwamiti ya ci gaba da aikinsa yayin da gari ya ci gaba da ɗaukar ɗumi game da wannan badakala ta bidiyon dala. A ranar 31 ga Oktoba kuma sai wani sabon bidiyon ya ɓulla a intanet. Wannan bidiyon mai minti 2 da sakan 29 an ga Gwamna Ganduje sanye da kubta, kuma an ji mai miƙa kuɗin yana bayani dalla-dalla kan ayyukan kwangila da kuma adadin kuɗin da aka karɓa daga kowanne. Sai dai Jafar Jafar ya ce ba shi ne ya saki wannan bidiyon ba. A ranar 1 ga Nuwamban 2019, kwamitin majalisa ya gayyaci Gwamna Ganduje ya zo ya kare kansa. Washe gari kuwa, kwamishinan yaɗa labarai Muhammadu Garba ya wakilci gwamna a gaban kwamiti. A takardar da ya rubuto, Gwamna Ganduje ya ce bai taɓa karɓar cin hanci ba, kuma nan gaba ma ba zai taɓa yi ba. Kuma ya ce waɗannan faifan bidiyo da aka wallafa a intanet sharri ne kawai aka ƙaga masa. Har ma ya ce ba a kansa aka fara ba, domin ko an yi wa tsohon gwamna Shekarau da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu irin wannan sharrin. Sai dai kuma kafin kwamitin ya kammala bincikensa sai ga umarni daga kotu a ranar 5 ga Nuwamban 2019. Babbar kotun jiha ƙarƙashin mai shari'a Ahmad Badamasi ta umarci majalisar ta dakatar da wannan binciken. Mai shari'a Badamasi ya ce majalisa ba ta da hurumin bincike kan abin da ya shafi cin hanci da rashawa, sai dai hukumomin tsaro su bincika, in sun samu hujja kuma sai su kai kotu. Kotun ta ba da umarnin ne bayan da wasu lauyoyi da ke Kano suka shigar da ƙara a gabanta. Tun da ake wannan balahira dai hukumomin EFCC da ICPC da rundunar 'yan sanda ba su bayyana wani yunƙuri na gudanar da bincike kan waɗannan bidiyon ba. Sai a ranar 12 ga Nuwamba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɓara a Paris, babban birnin ƙasar Faransa. Wani ɗalibi da gwamnatin Kano ta tura karatu a ƙasar ne ya jangwalo maganar. Lokacin da Buhari ke gana da 'yan Najeriya mazauna Faransa, sai wannan ɗalibin ya ƙalubalance shi da ya yi koyi da Gwamna Ganduje wurin irin ayyukan alherin da yake samarwa Kanawa. A nan ne fa Buharin ya fusata, har ya ce kai baka ga bidiyon gwamnan yana cusa dala aljihun babbar rigarsa ba? To mun baiwa jami'an tsaro bidiyon su tantance, kuma idan sun tabbatar mana za mu ɗau mataki a kansa. A ranar 13 ga Nuwamba Ganduje ya maka Jafar Jafar a kotu. Gwamnan ya buƙaci kotun ta bayyana wallafa waɗannan bidiyon da rahotanni a matsayin cin fuska da zubar da kimarsa.
Ya kuma buƙaci kotun ta haramta Jafar Jafar wallafa waɗannan bidiyon a kowace irin kafa har abada, sannan kuma ta tilasta masa ya biya diyyar naira biliyan 3 kuma ya wallafa jawabin ba da haƙuri a jaridarsa ta Daily Nigerian. A ranar 20 ga Nuwamba mai shari'a na Malam ya dakatar da Daily Nigerian daga wallafa ragowar bidiyon. A ranar 28 ga Nuwamban 2018 kuma, sai lauya mazaunin Kano da ke karatu a Birtaniya, Bulama Bukarti, ya tambayi shugaban riƙo na EFCC Ibrahim Magu a birnin London. Bukarti ya ce yana son sanin wane mataki EFCC ta ɗauka game da bidiyon. Nan take Magu ya amsa da cewa daga cikin abin da ya kai shi London har da ganawa da ƙwararru kan bidiyon dala. A ranar 9 ga Disamba gidauniyar Youth Alive Foundation ta baiwa Jafar Jafar kyautar Integrity Award, wacce take baiwa 'yan jarida da suka yi fice wurin yaƙi da cin hanci da rashawa. A shekarar 2019 kuma sai aka shiga harkokin zaɓe gadan-gadan. A wannan lokacin ne fitaccen 'yan jarida Kadariya Ahmed ta tattauna da 'yan takarar shugaban ƙasa. A ranar 16 ga Janairu, Kadariya ta tambayi Buhari matsayinsa game da bidiyon dala. A nan ne ya ce, wani ya kawo min bidiyon gwamnan Kano yana karɓar dala yana murmushi yana cusawa a aljihu. Ban san irin fasahar da aka yi amfani da ita ba, ba zan iya amsa tambayar ki ba, saboda majalisar dokokin jihar ta kai ƙara kotu, don haka ban ce komai ba. Kuma dai tsarin mulki ya bai wa majalisar dokoki damar gudanar da bincike, amma na ji an kai kotu. Amma dai wannan batun an yaɗa shi sosai, kuma ina fatan kafin in je Kano an samu wani tabbataccen bayani. Duk da haka dai Kadariya ta nace sai Buhari ya faɗi ra'ayinsa na ƙashin kansa game da bidiyon. Ko da yake mataimakinsa ya yi ƙoƙarin hana shi amsawa, shugaba Buhari ya ce, kamar yadda na gaya miki, na kalli bidiyon, ban san adadin fasahar da aka yi amfani da ita ba, amma anya Ganduje ba zai iya amincewa wani ya karɓa masa kuɗin ba, sai ya karɓa da kansa yana ta murmushi? Gaskiya abin nan ya rikitar da ni. Duk da haka dai ranar 31 ga Janairun 2019, lokacin da Buhari ya zo Kano gangamin neman a sake zaɓensa, ya isa filin wasa na Sani Abacha tare da rakiyar Gwamna Ganduje. Bayan da ya kammala jawabinsa, ya ɗaga hannun gwamnan sannan ya ce da Kanawa, ga Gandujenku, ga Gandujenku, a yi ta yi. A zaɓen gwamna da aka gudanar, ɗan takarar PDP ya baiwa Ganduje tazara, amma hukumar zaɓe INEC ta ce bai yi nasara ba saboda adadin ƙuri'un da ta soke ya zarta tazarar da ke tsakaninsu. A haka aka yi zaɓen inconclusive, aka tabbatar da nasarar Gwamna Ganduje. Bayan da aka rantsar da shi a hawa na biyu, sai maganar bidiyon dala ta bi shanun sarki. Sai a ranar 20 ga watan Yuni, lokacin da hukumar yaƙi da cin hanci ta jihar Kano ta shirya wani taron yini biyu, 'yan jarida suka tambayi shugabanta Muhuyi Magaji Rimin Gado dalilin da ya sa ya kasa kataɓus kan bidiyon dala. Muhuyi ya bayyana cewa Daily Nigerian bata kawo musu ƙorafi ba, kuma gwamna na da kariya daga tuhuma. A ƙarshen shekarar kuma, wato cikin watan Disamba, Bulama Bukarti, wanda shugaban EFCC Ibrahim Magu ya shaida masa cewa ya je London domin tantance bidiyon dala, ya shigar da ƙara a babban kotun tarayya da ke Kano. Bukarti ya buƙaci kotun ta tilasta EFCC ta fito da sakamakon binciken da ta gudanar. Sai dai a ranar 16 ga Disamba, mai shari'a Obiora Egwuatu ya kori ƙarar saboda ya ce Bukarti ya kasa gamsar da kotu cewa akwai wannan rahoton a hannun EFCC. Bayan wannan sai magana ta sake lafawa har sai a cikin watan Maris na shekarar 2020, bayan da Gwamna Ganduje ya tuɓe sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. A ranar 11 ga Maris, Muhuyi Magaji Rimin Gado ya ce hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙaddamar da bincike kan bidiyon dala bayan da wata ƙungiyar ci gaban al'umma ta shigar mata da ƙorafi. A watan Yulin 2020 ɗin kuma sai jam'iyyar APC ta wakilta Gwamna Ganduje ya jagoranci tawagarta a yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Edo. A nan ne ya yi wa takwaransa na PDP gwamnan Rivers Nyesom Wike barazanar cewa zai killace shi wuri guda. A ranar 8 ga Yuli kuma Wike ya mayar masa da martani, inda ya ce shi ya kamata a killace ko wanda aka kama yana cusa dala a babbar riga.
Tun daga ranar kuwa har zuwa ƙarshen wa'adin kamfe na jihar Edo ake ta saka bidiyon dalar Ganduje a manyan allunan kan titi a jihar Edon. Duk da haka dai Ganduje ya yi nasarar kawo zaɓen, domin kuwa ɗan takarar APC Godwin Obaseki ne ya kada ɗan takarar PDP Osagie Ize Iyamu. Daga nan sai maganar bidiyon dala ta sake kwantawa har sai a ranar 19 ga watan Maris na shekarar 2021 a cikin shirin A Faɗa a Cika na BBC Hausa. A nan ɗan gwagwarmaya Kabiru Dakata ya tambayi Gwamna Ganduje game da fayafayen bidiyon dala. Da yake mai da martani, gwamna ya kada baki ya ce, babu shakka wannan bidiyo ƙarya ne, kuma muna nan muna shirye-shirye, amma ba za mu faɗi irin shirin da muke ba. Amma muna tabbatar maka cewa wato wannan abu ƙarya ne, kuma duk wanda suka sa hannunsa a cikin wannan al'amari ina ganin za su ji kunya. Mai gabatar da shirin Haruna Tangaza ya ce, gwamna, me kake nufi da ƙarya ne, kamar ba kai ne ba a cikin wannan bidiyon? Sai gwamna ya ce, kai, in an ɗau hotonka yanzu aka ɗora maka wani abu a ka, ai ka san za a iya ɗauko shi a ɗora maka, za a iya sawa a cikin hannunka, amma kai ne. Mutane sun fi yarda da sharri, to amma duk abin da nake gaya maka shine za mu ɗau mataki akan wannan. Sai Haruna Tangaza ya ƙara cewa, wato gwamna na cewa dai babu wata hadisa makamanciyar wannan da ta faru? Ƙarya ne, babu wannan, in ji Gwamna Ganduje. Wannan sharri ne kawai na ƙarya domin kada a bar ni in shiga zaɓe, kuma Allah ya sa na shiga zaɓe, kuma dan kar in ci zaɓe, Allah ya sa kuma na ci zaɓe. Amma wannan ba shi ba ne, babbar magana shi ne za mu yi maganin wanda suka yi wannan. Kwanaki 3 bayan wannan martanin ne Jafar Jafar ya aike da takardar ƙorafi zuwa ga babban sufetan 'yan sanda na ƙasa ranar 22 ga Maris na shekarar 2021. A cikin takardar da lauyoyinsa suka rubuta, Jafar Jafar ya buƙaci rundunar ta binciki me Ganduje ke ƙulla masa, na biyu ta ba shi kariya, sannan na uku ta sa Ganduje ya umarci yaransa da mabiyansa da su daina barazana ga rayuwa da lafiyar mawallafin. Daga ƙarshe kuma ya ce duk abin da ya same shi a rayuwa babu wanda za a kama sai Gwamna Ganduje. A ranar 14 ga Afrilu kuma sai ga wasiƙa daga ofishin babban sufetan 'yan sanda ana gayyatar Jafar Jafar da ya zo ya kare kansa bisa zargin yaɗa ƙarairayi da za su iya ja fitina a bayan ƙasa. Wasiƙar ta ce ana tuhumarsa ne da ɓata sunan babban sufetan 'yan sanda. Amma dai Jafar bai amsa wannan gayyata ba, bayan da ya ce shi bai taɓa wallafa wani abu game da babban sufetan ba, da haka yana gudun wata maƙarƙashiya ce aka ƙulla masa. A ranar 19 ga Afrilun kuma sai Jafar Jafar ya shiga ɓuya bayan da rahotanni suka ce mahara na ta bibiyar gidajensa da ke Kano da Abuja. A ranar 2 ga watan Mayun 2021 kuma sai Jafar Jafar ya tattara iyalansa ya tafi gudun hijira a ƙasar Birtaniya. Daga can ne kuma ya shaida manema labarai cewa ba zai dawo Najeriya ba har sai ranar da gwamnati ta tabbatar da tsaronsa da na iyalinsa. A ranar 28 ga Yuni kuma Gwamna Ganduje ya janye ƙarar da ya shigar da Jafar Jafar gaban babbar kotun jihar Kano. A ranar 6 ga Yuli, mai shari'a Suleiman na Malam ya amince da buƙatar Ganduje, amma ya umarce shi da ya biya Jafar naira 800,000 ladan ɓata masa lokaci da ya yi. A nasa ɓangaren, Jafar Jafar ya shigar da sabuwar ƙara inda ya buƙaci Ganduje ya biya shi naira miliyan 300 na ɓata masa suna da ya ce ya yi. Sai a ranar 15 ga Yulin 2021, Gwamna Ganduje ya sake shigar da ƙarar Jafar da Daily Nigerian a wata babbar kotun da ke Abuja. Sai dai kotun ta ce ba ta da hurumi kuma ta sake dawo da shari'ar jihar Kano. A yanzu dai shari'a na nan na aikinta, amma ba a kai ga gurfana gaban kotu ba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Mubdi Rabi Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.